Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambu. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Baba ya murmushi yana kallon diraman mu. Can ya ce, "Ki shirya, jibi a mai da ke." Murmushi na saki wanda ya yi daidai da zubowar ƙwalla daga idanuna, na ce, "Babana, na gode, Allah ya ja kwananku." A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Ina gama faɗin haka na koma ɗaki na shiga haɗa kayana da duk wani abuna, sai da na tattara shi tsaf. Jibi nake jira kawai. Ai kuwa kamar yadda Baba ya ce haka ta faru. Shaƙe min mota aka yi da kayan tsaraba, ya Ishaq ya maida ni, ni kuwa dalili na dawowa ba komai ba ne sai don wayata da na barta a gurin Umma. Kuma ina da yaƙinin akwai nambar Maman Husna da Anti Halima. So nake na bincika ko sun gan shi a UK, don har yanzu zuciyata bata cire tsammanin ganin shi ba. Mun isa bayan sallar Magrib. Kwashe min kayana aka yi zuwa cikin gidan. Na so ya Ishaq ya kwana, ya ce a'a, sallah kawai zai gabatar ya juya. Yana idar da sallah ya yi min sallama ya juya. A falon Umma na sauka, kallon ta na yi na kamar ta ƙara tsufa. Cikin ƙarfin hali muka gaisa, na tambaye ta ya na ganta haka. Murmushin yaƙe ta yi sannan ta ce min, "Ai bayan tafiyar ki ni ma na yi fama da jinya, ban jima da dawowa ba, amma ke jikinki da sauƙi ko?" Murmushi ne tare da ɓoye damuwata na ce mata, "Alhamdulillah, na ji sauƙi sosai." Hira muka tsinke da yi, a nan nake tambayar ta ban manta wayata ba. "Yana nan, kullum sai an saka miki ita a caji," ta faɗa. Ɗauko min Khalid ya yi, na kunna. Ko me nata na nan, layina na London ne yana yi, amma MTN ɗina na nan, layina na London ne yana yi, amma MTN ɗina ma na nan normal yake. Duba cikin account ɗin ne na ga akwai kuɗi kusan 2,000 da wani abu. Ajiyar zuciya ne sannan na shiga ma'ajiyar wayar na fara bin sunaye, sai ga Anti Jamila. Jikina na rawa na kira ta, abin haushi wai switch off. Ci gaba ne da dubawa har na isa kan namban Maman Husna. Cike da tararradi na kira, abin mamaki sai gashi yana ringing. Ɗauka ta yi tare da sallama, sauke numfashi ne cikin farin ciki na amsa tare da cewa, "Maman Husna, kin manta da ni ne? Aisha ce fa." "Au, Aisha Malam Usman ko? Amma ai ni zan ce kin manta da mu tunda kika tafi, ko yar flashing ɗin nan babu. Gashi tunda ya dawo da abokiyar zamanki ta ƙi hulɗa da mu, sai su Anita da su Rabika." Dum na ji ƙirjina ya buga, har numfashina ya ɗauke. Can na sake cewa, "Kina ji na kuwa ko ba ita bace?" Muryata na rawa na ce, "Kina nufin yana nan lafiya don Allah?" Sai kuma na yi shiru, tunawa wannan matsalar gida ne ba ta waje ba. Gyaran murya ne na ce, "Tun wata 2 da suka wuce nake neman layin shi ban samu ba, baya shiga ne. Na kira ki ne ko zan samu ta gurin baban Husna idan ba za ki takura ba." "Ayya, kwanaki ni ma kusan sati 3 kenan. Na tambaye shi number, ya ce wai wayar shi ta faɗi, amma yanzu ya yi welcome back. Kuma I think that ya yi ai. Ki gwada kira, idan bai shiga ba sai na turo miki yanzu." Ta ce min, "A'a, ki bani, baya shiga kuma ina zargin ko na yi mistake ne." Ba musu ta karanto min daga wayar mijinta, ni kuma na ɗauka a jikin wayar Umma. Godiya na mata sannan muka yi sallama. Gwada kiran layin ne ya shiga, yana ɗauka na rasa me zan ce masa, sai kawai na kashe sannan na tura masa saƙo kamar haka. "Assalamu alaikum. Idan ka manta da haƙƙin matar da ka ajiye, yana da kyau ka tuna da haƙƙin uwa da don a duniya babu mace mai daraja a gare ka. Sannan abu na gaba shine ka yi gaggawar turo min da sakina don na gaji da zama da igiyar aurenka a kaina. Idan kuma ka ƙi, to tabbas zan maka ka kotu a raba auren a can. Na gaji da zama da aurenka. Saƙo daga Aisha Daura."
Ina gamawa na tura masa saƙon ba tare da jin ko ɗar ba. Gyara kwanciya ta na cike da farin cikin jin yana raye, amma abin haushi ko ya neme mu. Zan iya cewa rabona da na yi bacci haka har na manta. A can London kuwa abubuwa suka sha kansa, musamman da ya haɗu da wani Bahaushe, musamman da ya haɗu da wani Bayahude ya kunna masa wuta, ya taso shi a gaba da fitinar shiga kai suka shi wajen manyan malaman makarantar da kuma son gurin aikin shi, inda ya yi ta cewa ai Imamu ɗan Alƙa'ida ne na Pakistan da Afghanistan. Take aka shiga kawo wa Imamu ziyarar bazata cikin gidan shi tare da masu binciken ƙwaƙwaf. Hankalin Imamu ya yi matuƙar tashi, dole aka dakatar da shi a makaranta da wajen aikin shi, kuma aka hana shi fita daga ƙasar. Yanzu haka halin da yake ciki kenan, babu wanda ya faɗawa don ana bin shi ne cikin sirri. Tun da ya gane haka sai ya yi ƙoƙarin datse alaƙar shi da kowa, har ita ma Hauwar ya raba ta da ƙawayen Turawa da ta yi, don ko maƙwabtansu ba su sani ba. A halin da yake ciki ne kuma na tura masa saƙo, yana gani ya shiga neman layina bai samu ba. Washe gari bayan sallar asuba ya kira ni, lokacin ina azkar, idanuwa na a rufe. Na ji ƙarar don na kunna wayar. Ɗauka na na kara a kunne na tare da sallama na ce, "Yawwa, saki nawa kai min? Dama ba ni da iddarka." Runtse idanuwan shi kamar yana gabana kafin ya ce, "Please ki saurare ni, ki yafe min abin da na yi miki, amma zan so umma na ta yafe min. Aisha, ina cikin bala'i da masifa." Gabana ne ya faɗi, amma sai na yi fuska na ce, "To ni ina ruwana, kuma just saki ne kawai malam, kai nake jira." Muryar shi ta fara rawa cikin inda inda ya ce, "Aisha, yau jami'an tsaron USA za su zo su tafi da ni. I mean, an min sharri wai ni ɗan ta'adda ne. Dan Allah ki saurare ni." Ban tsaya jin maganar shi ba, na fita da gudu cikin tashin hankali, na fito tsakiyar gidan ina kwalawa yaya Abba Lawan kira. Cikin ɗimauta suka fito don su ma yanzu suka dawo daga masjid. Miƙawa yaya Ali wayan nai cikin wani irin fitan numfashi da rashin sanin inda nake na ce, "Wallahi mijina ba ɗan ta'adda ba ne ba." Dim na zube musu a gurin. Duba wayar yaya Ali ya ga my world. Ƙarawa yayi a kunne ya je yana cewa, "Aisha, ki nutsu, kar ki faɗa wa kowa. Allah yana tare da mai gaskiya. Ki yi musu bayani a nutse, kar ki ɗaga wa Umma hankali. Sannan ki yi haƙuri ki min takaba dan na san kashe ni za su yi." Yaman ka kyauta, wani hali kake ciki yanzu ɗin? A fusace ya Ali ya tambaye shi, nan ya labarta masa abin da ke faruwa. Murmushi Umma ta yi sannan ta kalli ya Abba Lawan ta ce, "Ku taimaka min kar 'yar mutane ta mutu. Ali, ka ce ya ci gaba da karanta Allahu galibu ala amri. Sannan ku buɗe gurin kiwon dabbobi na, ku ciri bijimin nan ku yanka sadaka. A yi ƙoƙarin yin saukar Kur'ani, a raba naman saniyar gida uku. A raba naman saniyar gida-gida, sannan ku yi abincin sadaka. Katse kiran ka bar shi, haƙƙin 'yar mutane ke bibiyar shi, dan ni ban riƙe shi ba. Kullum addu'a nake masa, ita kuma a kai ta asibiti." Tana faɗar haka ta koma ciki. Har ɗakinta ta shiga, ta buɗe wani durowa, kuɗi ne a gurin ta kwaso ta ce, "Ku kai masallatai a yi mana addu'a, Allah ya shiga tsakaninmu da mugu." Kafin ƙarfe 7 almajirai da suke zama a gidan da wanda suke unguwar sun cika ƙofar gidan ana ta saukar Kur'ani. Rabawa suka yi inda mutane 20 suka ɗauki izu 60, sai aka raba izu uku uku. Kafin ƙarfe 12, wanda ya yi daidai da gama abinci, ana fita da shi a take away sadaka. A can kuwa har jami'an sun iso, an zo an tafi da shi ofishin bincike na ƙasar London. Duk inda ake tsammanin samun wata hujja babu, sai muhawara ake yi tsakanin lauyoyin kare haƙƙin ɗan adam.
Allah sarki Umma, ko abinci bata saka a bakinta ba nan take ta miƙe da azumi. Ni ce dai sai ruwa ake ta ɗura min, ban san wanda yake kaina ba saboda dogon suma da na yi. Duk 'yan uwan shi sun zo, 'yan Abuja da 'yan Potiskum duk sun iso, sai addu'a ake babu kama hannun yaro. Allah sarki ɗan uwa mai daɗi. Bayan saniyar Umma, ya Abubakar ya sa an sake yanka wani da raƙuna huɗu. Abin dai sai addu'a. An sake neman wayar shi ba a samu ba, nan hankali ya sake tashi fiye da na da. A can kuwa zanga-zanga ɗalibai da ma'aikatar da suke yin aiki da shi suka shiga yi, suna cewa ba su yadda ba. Justice for Usman, Justice for Dr. Usman S. Usman. Zanga-zanga suke, abin da ya ɗauki hankalin 'yan jaridun ƙasar baki ɗaya, ba ma iya su ba, har da na ƙetare irin su CNN, DW, France 24, Al Jazeera,
Hankalin duniya ya ɗauka akan abin da ke faruwa, yayin da aka shiga yayata fuskar shi a talabijin. Abin bai tsaya ba, sai da aka shiga turawa kafar sadarwa wato intanet. Kafin ka ce kabo, garin Liverpool ya hautsine. Take aka shiga muhawara da lauyoyin kare haƙƙin bani Adama tare da ƙungiyoyin Amnesty International. Abin ya yi tsamari, su Yaya Abubakar daga Abuja aka kira shi ya kunna TV. Falon shi ya shiga ya kunna yana gani yadda mazauna Ingila suke faɗar albarkacin bakinsu. Ni kuwa babu abin da ya sauya don tun da na farfaɗo na ƙi magana da kowa sai kuka. Zaune yake sun sanya masa kyamara ta ko'ina yana addu'a bayan ya idar da sallah. Miƙewa ya naɗe abin sallah yana komawa mazauninsa ya zauna. Duk ya fita hayyacin shi. Babu duka babu zagi, binciken ƙwaƙƙwafi kawai suka tasa shi da yi, shi kuma iya gaskiyar shi san yake faɗa musu. Shigowar magajin garin London tare da lauyoyi uku da wasu alƙalai guda bakwai ya ja duk aka miƙe, har shi miƙa wa shugabannin binciken ya yi wani takarda, ya sa hannu sannan ya miƙa masa tare da kallon shi ya ce, "Muna matuƙar baka haƙuri a bisa ƙazafin da aka yi maka, kar ka ji wani abu a ranka, shi ma wanda yi maka sharrin mun kama shi yanzu, gashi ana neman ka a can London, ka yi haƙuri da abin da ya faru." Murmusawa ya sannan ya ce, "Babu komai, wannan ai jarrabawa ta ce, kuma Allah ya ƙaddara sai hakan ya faru, don haka babu komai, ai hakan ya sake bani wani ilimi na zaman duniya. Na gode." Yana faɗin haka suka fito, agogon shi da wayar shi haɗi da wallet ɗin shi suka bashi cike da borin kunya. Suna fitowa daga cibiyar binciken ana shigo da Mr. Morris, sai ikirari yake da cewa matuƙar ina raye sai na ɓata wa musulunci da musulmai suna a duniya. Sai na goga muku baƙin fenti, idan ban yi haka ba ban cika cikakken Bayahude ba. Girgiza kai Imamu ya don ya san Morris ya yi zurfi a kafirci. Wata iriyar mota ta alfarma aka buɗe masa, ya kalle su, nuna masa suka yi ya shiga, babu musu ya shiga. Airport suka tafi da shi, daga can suka wuce garin London inda musamman aka ajiye musu masu tarban shi. Daga nan aka wuce da shi fadar Prime Minister inda ya haɗu da jakadan Najeriya da ke nan London ɗin da wasu manyan malaman jami'o'insu. Kai, abin ba a cewa komai, ga sojoji 'yan Najeriya da 'yan sanda da likitoci da sauran wasu manyan ma'aikata da suke aiki da su. Gaisawa suka yi, daga nan aka shiga tattaunawa akan sharrin da aka yi masa. Kusan haƙuri aka yi ta bashi, daga ƙarshe suka ɗauke shi aiki a babban kotu da ke nan London da kuma dawo da shi cikin garin London a madadin da da yake a Liverpool har karatun shi, sannan aka ƙara masa da Peace Ambassador. Duk wannan abin ke faruwa ana haskawa kai tsaye a gidan TV na BBC World da CNN. Ganin irin ci gaban da Imam ya samu, ‘yan uwan shi babu wanda bai zub da ƙwallon farin ciki ba, saboda an so a wulaƙanta shi lokaci ɗaya Allah maji roƙon bawan shi ya juya al'amarin. Shiru Umma ta yi kafin ta furzar da iskar da ke bakinta kafin ta ce, "Kar ku nuna wa Aisha wannan, ku bari ita ma ta yi nata abin da ta ga ya dace. Ina son ya san da tana da muhimmanci a rayuwar shi." Addu'a aka sake masa inda aka ci gaba da raba abinci da saukar Alkur'ani. A can kuwa bayan an gama meeting ɗin ne aka kai shi sabon gidan da aka bashi kusa da jami'ar Oxford. Gida ne irin wanda Bature ke kira da mansion. Dan daga wajen gidan kana ganin ba sai an ce maka ga yawan kuɗin gidan ba, dan gidan sama ne irin wanda yake manne da ƙasa. Ɗakuna huɗu ne a gidan, sama biyu, ƙasa biyu. Sai ta bayan gidan inda aka kewaye gidan da rumfa da wajen wanka, nan ga kuma gurin wasan yara. Gidan zagaye yake da flowers, komai na gidan ba laifi. Sai ɗakuna wanda aka zuba musu gadaje na musamman, ga babban ɗakin su, ga ban ɗakin su mai girma. Zaga gidan yayi sannan ya shiga neman hanyar da zai bar garin don baya jin zai iya kwana bai saka mahaifiyar shi da 'yan uwan shi ba, haɗi da muradin rayuwar shi. Ajiyar zuciya ya sauke sakamakon tuna ƙatotuwar guguwar rigimar da zai tarar a gare ni. Fita yayi ya kalli direban shi ya ce, "Airport za ka kai ni, ina son zuwa Liverpool." Tafiyar minti 10 ya kai su, daga can suka yi tafiyar minti 40. Ko da ya isa makarantar shi ya fara zuwa inda ya godiya da ɗalibai da malamai, haɗi da inda yake aiki. Sosai ya ji daɗin bajintar da suka yi masa tare da musu sallama. Ya dawo gida, kafin nan gidan Dr. Halima ya je ya samu sun tashi, an maida ita cikin London, sannan ya isa gida. Su baban Husna da 'yan unguwar suka yi masa jaje, daga nan ya shiga gidan shi.
Wani babban mota ya ɗauka aka kwashin masa kayansu. Har ya dawo Hauwa bata iya ce masa ashe abin da ya faru kenan ba, sai ma ce masa da ta yi ta ci bashin kaza bata biya ba. Babu yadda ya iya ya biya. A dare ko kwana ba su yi ba suka bar ƙasar zuwa Naija. Ya horu kafin ya taso ya faɗa wa 'yan uwan shi. Ranar Juma'a, wanda ya daidai da kwana na 3 da dawowa daga asibiti, na ga gidan sai walwala suke. Ni kuwa tun kafin na dawo aka gyara min pad ɗina da nashi. Na Hauwa kuwa ba a gyara ba don bata barki ba. Ina kwance sai ga Fatima da Anti Bilki. Wai ko ina da wani abu da zan yi su taya ni. Kallon su ne kafin na ce musu a'a, babu abin da zan yi. Na faɗa musu a raunane. Ai kuwa suka ce yau girki na ne. Ai kuwa suka ce yau girki na suke son ci. Babu yadda na iya da su, dole na shiga kicin. Ashe su sun yi hakan ne don na tarbi miji. Ni kuwa sakarya ban sani ba. Take na fito da doyar da na zo da shi guda biyar aka fereye, sannan aka fito da babban tukunya aka hura wuta a kicin ɗin waje. Kallon doyar suka yi cike da mamaki. Wai Anti Bilki ta ce, "Matar me za ki yi mana da wannan doyar?" Murmusa mata nai sannan na ce, "Sakwara." Babban turmi na na fito da shi na zuba ruwa zan wanke. Fahima ta karɓa, ni kuma na shiga kicin da biro da takarda na fara rubuta abin da nake buƙatar yin miyar da shi. Egushi, egun, alayyahu, ganda, fresh meat, stockfish, dry fish, crayfish, sai kayan miya. Na san akwai, don jiya na ji Umma tana cewa akwai kayan miya da ɗanye nama da kaza wanda aka yanka, to an raba wa kowa har da ni, ba lallai sai na saya a kasuwa ba. Ɗakina na nufa na ciro bandir ɗin 'yan 200 kusan 120,000 ya bani daren da zai tafi. Ni kuwa na ƙi karɓa, shine ya buɗe wajen ya zuba. Nan na ciro kuɗin. Nan na ciro kusan 4,000 na fito na miƙa wa Fahima bayan na goge naman. Da sauri ta fita, ni kuma na je na wanke nama na yayyanka, na saka a tukunya na saita lokaci, sannan na fita muka ci gaba da aiki. Kallo na Husaina ta yi ta ce, "Ba za ki yi mana drinks ba ne?"
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.